Eh to, Funky Malam wato ainihin asalin ya samu asali ne daga wato kudu, wanda duka mutum duk inda kai dan arewa ne, kuma kullum ana ganin ta, kana ganin ka da shirt da jeans, ba kayan malam Bahaushe ba. To kowa ma ya ganka, in dai ya kai Bahaushe ne ya ganka kan zai ce a kai Funky Malam ne, ce you are a funky malam na. Sunana dai Sa'id Muhammad da aka fi sani wato da Funky Malam, kuma ne wato jarumi ne a abin nan fannin fina-finai na Nollywood, kuma in ce har da dai Kannywood ma. Asali na wato Hausa Fulani ne, saboda ubana Fulatani ne, wata kuma Bahaushiya ce. Ni an haife ni wato a nan ƙasan Auchi, Bendel kenan a da, wato yanzu Edo State, a Delta State, a Agbor na fara primary school, na zo na gama Umuahia, Abia State, duk inda suke zuwa harkar sayar da wato shanu da sauransu kenan. Bayan hakan nan sai na dawo wato gida arewa a Jos na secondary school, na zo na yi jami'a a Bayero University, na karanta mass communication. Yadda na shiga wato fagen fina-finai, da na je dai neman aiki a nan jihar Rivers State, Port Harcourt din, da ana ƙoƙarin dai processing da sauransu, na ga kamar yana ɗan jan lokaci, sai na fara rubuta script. To daga nan saboda script din sai na shiga Lagos. Na fara zuwa wato ofishin producers na nuna musu script din. Nan ne aka haɗa ni da wani ana kiran shi Mr. Femi Lasode, lokacin ya yi fim ɗin da ya fi girma a duk a Nigeria gabaki ɗaya da ake kira Shango. Na je wata ran kawai sai gani a bakin gate yake, sai kira ne ce ni ne ya kamata in playing in acting wani role ɗin Musa a Paradise Park. Sai na ce ban san ma maganan da yake ba, sai ce to in jira shi bare je ya dawo. Yana da sai ce mu je ofishinsa. To da muka je ofishin sai kawai ya ce musu direct cewa a sa sunana in playing ɗin Musa a Paradise Park. To har suna ganin cewa ai sun gama komai da komai, kuma wanda suka ba su contract daga NTA lokacin Ben Bruce sun ce wai ana bukatan waɗanda suka kware ne da sauran. Sai ka ce su ba su taba gani na yi acting ba. Sai ce ai ba kawai sai ne, sai ce ya fara da ya faɗa ce ai kowa koya yake, kuma su bani su gani mana. Sai aka kawo kamera aka yi recording, kowa ya fara dariya. To da haka dai na samu wannan role din cikin sarautar Allah, har na fara da wannan wato drama din na ban dariya da ake kira Paradise Park a wannan lokacin. Eto da yake kin san na karanta mass communication, kuma kin san mass communication yana ɗaya daga fannin abubuwa, drama na cikin wato ɗaya daga abubuwan da ake a mass communication. To a nan ne na fara koyon rubuta script da drama ɗin. To sai na ga cewa ina da interest, kuma na san cewa lokacin da muna yara da muke can Agbor, Delta State, muna ƙanana muna zuwa irin kamar da sassafe mu je gidan da ake, kamar mu je silma, sai a ba mu tsintsiya mu share silma, saboda muka je da daddare sai a samu a kyauta. So lokacin ana yawan ta nuna irin Chinese film da sauransu, har muna zuwa mu haɗa namu group ɗin, wayannan su ne boss, wayannan su ne actors, muna irin namu faɗin irin na Chinese da sauransu. To tun daga lokacin na fara samun wato interest na acting. Eh to, akwai dalilai daban-daban. Kin ga da yake na ɗaya budget ɗin ba ɗaya ba ne. Yanzu mutumin da zai ce yana producing fina-finai na Kannywood, yanzu ya ce yana so in fito a fim ɗinsa na Kannywood, kin ga sai ya biya kuɗin jirgi na na zuwa da na dawowa da kuɗin hotel accommodation, kuma ya ce zai biya ni. To in ya ce zai hakan nan kuma nawa ne zai kashe a fim ɗin gabaki ɗaya? Fim ne ba wai a lokacin ana da wani masana'anta da ake zuwa ana sayarwa da kuɗi da yawa ba ne, ko in ce da kuɗin da zai ishe mutum da sauransu ba ne, kawai manage ake yi. Insha Allah kuwa, tunda na yi fim na Kannywood na farko kenan yanzu nan na zo na yi a Kano, mai taken wato Tata Bisa. A yi maganin da ci gaba wanda an san cewa wato Nollywood ta ci gaba fiye da yadda ake tsammani, tunda har sun kai wato international standard, wato duniya tana yi da su. Na biyu, kayan aiki kamar irin su kyamara, sauti, lightning wato fitila da sauransu. Kai na uku, ƙwararrun ma'aikata.
Post production irin tace, wato wannan ya shafi wato kamar tace murya, tace hotuna da duba wayansu matsaloli da ya kamata a duba da za a iya gyaggyarawa ko kuma a ciccire wayansu abubuwan da sauransu. Idan kana son fim ɗin ya yi tasiri kuma, wayansu suna kashe ma fiye da abin da suka yi producing ɗin fim ɗin da shi. Suna kashe fiye da abin da suka yi producing ɗin fim ɗin da shi gurin yin talla, saboda jama'a su san cewa fim ɗin za a fara nuna a lokaci, wato shine wato promo ko kuma publicity kenan. Ok, manya-manyan fina-finai na akwai October 1, wanda shi ya fara ma shiga Netflix a Najeriya gabaki ɗaya. Akwai The Department, akwai Eagle Wings, akwai Ijegbon, akwai Anikulapo series da zai shiga abin da Netflix kwanan nan. Akwai, so sai ce ok, to bari ce a Kannywood akwai Tata Prozak, bari saka wannan. Sai kuma na mamanta, ok, akwai Shutdown Lagos, akwai Almajiri, akwai Bani. Ina jin daɗin aiki da RMD, ina jin daɗin aiki da KOK, sai Professor John Bull. Na san mutane da sun san Professor John Bull. Ina jin daɗin aiki da Ali Nuhu, Yakubu Muhammad, suna da yawa ga ok, daidai. Chioma Akpotha, ina jin daɗin aiki da ita. Ini Edo, exactly, ina jin daɗin aiki da ita. Mercy Johnson, aha. Ina da aure na, ina da 'ya'ya wato maza guda biyu. Duk abin da zai kwantar min da hankali na sani farin ciki. Tun da ina da lokacin bacci na, ina da lokacin da zan je gym motsa jiki, ina da lokacin da zan zauna in kalli fim, ina da lokacin da zan zauna in yi karatu na, tilawa da sauransu, wanda kuma tun dama kun san lokacin sallah lokaci 5, tun dama wannan dole ne. Ƙarya mutum yana bana harka da maƙaryaci ko kaɗan, da munafunci ya fi sani bakin ciki gaskiya. Wallahi duk abinci mai daɗi ina ci, ban da bambanci na abinci. In dai abincin har zan sa shi a baki ya min daɗi, to insha Allah ko za a yi da ni. Ƙalubalen da na samu a matsayina na ɗan arewa Bahaushe da sauransu, da farko ana gani ma kamar bana jin turanci. Sai zamanto cewa kuma a lokacin idan aka san ka ta fannin abu guda ɗaya a fim, kowane producer wannan zai baka. Idan kuma babu wannan part ɗin a script ɗinsa, to baka da role kenan. Duk abin da za ka yi, kamar yadda na faɗa da ɗasun nan, idan za ka fara, za ka fara ba wai don saboda kuɗin ba ne, saboda abin da ake kira passion, don kana matuƙar son yin wannan abin ne, ranka na son yin abin. Duk abin da za ka yi, ka ce wai don ka ga mutumin da ya shekara 20 kana son kai da ka fara yanzu nan ka zama irinsa a gobe goben nan, ba zai taɓa yiwu ba.